Ganduje ne silar cire sunana, inji Maryam Shetty. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe da ƙararrawa. Matar nan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya cire sunanta daga cikin jerin sunayen da ya aike wa Majalisar Dattawan ƙasar don tantancewa a matsayin ministocin gwamnatinsa, Dr. Maryam Shetty, ta ce ƙaddara ce ta sa aka cire sunanta. Cikin wani dogon saƙo da ta wallafa a shafinta na Facebook, Maryam Shetty ta ce ba za ta iya bayyana irin farin ciki da ta ji ba lokacin da ta ga sunanta a jerin mutanen da ake son naɗawa a matsayin ministocin ƙasar. Kuma haka ta ce a cewarta wata alama ce da ke nuna cewa a shirye Najeriya take wajen tabbatar da kyakkyawar makomar mata, musamman matasa kamar ta. To sai dai Dr. Shetty ta ce ƙaddarar wadda ta riga fata ta yi tasiri wajen cire sunanta daga jerin sunayen. Ta ce wasu na ganin hakan tamkar wani koma baya ne a gare ni, amma ni a matsayina na musulma na yadda da ƙaddara, na ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Ƙaddara daga Allah, wanda shi ke bayar da mulki ga wanda ya so, kuma lokacin da ya so, kuma ko ana so kuma ko ba a so. Haka kuma ya cire wanda ya so lokacin da ya so, ko ana so kuma ko ba a so. Ta kuma ƙara da cewa duk da wannan abin da ya faru, tana miƙa godiyarta ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan sanya sunanta da ya yi tun da farko. Dr. Maryam ta kuma ce hakan bai karya mata gwiwa ba, domin kuwa a cewarta tana cike da ƙwarin gwiwar bautawa ƙasarta Najeriya. Ina son tabbatarwa magoya bayana cewa wannan ba shi ne ƙarshe ba, yanzu ma aka fara. Don haka ku ci gaba da yi wa ƙasarmu addu'a tare da goyawa shugabanmu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya. A ranar Laraba ne shugaban ƙasar ya aike da sunayen mutum 19, ciki har da Dr. Maryam Shetty, ga Majalisar Dattawan ƙasar domin tantancewa a matsayin ministoci. Sanya sunan Shetty cikin jerin sunayen ya janyo zazzafan muhawara, musamman a shafukan sada zumunta na arewacin ƙasar Najeriya. Kasancewar sunan nata ya zo wa mutane da dama da mamaki. To sai dai kuma ranar Juma'a, ana tsaka da tantance ministoci, sai shugaban ƙasar ya sake aikewa sunan majalisa mutum biyu zuwa majalisar, inda aka cike bayyana janye sunan Dr. Maryam Shetty, inda aka maye gurbinta da Dr. Mariya Mai Riga Mahmud. Wannan lamari dai ya jawo ta leƙo ta koma ga masoyan Maryam Shetty, wanda daga baya da ana ta cece kuce, sai kuma aka dawo abin ana tausaya mata. Maryam Shetty dai kasancewarta 'yar kusan fadar sarkin Kano, wanda aka ce tana da alaƙa da tsohon sarkin Kano, sarki na biyu, wato Muhammad Sunusi Lamido Sunusi. Wannan ne ake jawowa ake ganin cewa Ganduje ne silar janye sunan Maryam Shetty ɗin daga ministocin Najeriya, wanda tsohon gwamnan jihar Kano da ke Najeriya Abdullahi Umar Ganduje shine silar janye sunan Maryam Shetty daga jerin sunayen mutanen da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya aike da sunayensu majalisa, yayin maye gurbinta da Dr. Mariya Mahmud Bunkure, kamar yadda binciken jaridar Daily Trust ya bankaɗo. Jaridar ta rawaito cewa wani jami'in fadar shugaban ƙasa ne ya cusa sunanta cikin jerin sunayen ministoci na Tinubu, yayin da fadar ta yi zaton cewa da sanin Ganduje aka ba da sunan Maryam daga jihar Kano. Makusantan Ganduje sun shaida wa Daily Trust cewa babban dalilin da ya sa Ganduje ya nuna ƙarfin iko har aka sauya Maryam da Bunkure shi ne cewa ba ta cikin maƙarraban siyasar tsohon gwamnan, sannan ta yi shura wajen sukar manufofinsa a lokacin da yake gwamna. Bugu da ƙari, Shetty na da kusanci sosai da sarkin Kano Muhammad Sunusi Lamido Sunusi, inda har ta yi caccakar gwamnatin Ganduje kan yadda Ta sauke sarkin daga karagar mulki. Shin abin da wasu majiyoyi suka bayyana a matsayin ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Ganduje ya yi amfani da ƙarfinsa wajen murƙushe sunanta a cikin sunan ministoci. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba.